Hangen Dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tuni dai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya bayar da umarnin gaggawa ga jami'an tsaron Najeriya da su tabbatar da ceto ɗalibai 'yan makarantar firamare da aka sace a ƙauyen Kuriga da ke ƙaramar hukumar Cikunta, jihar Kaduna. Cikin saƙon da shugaban ya fitar ta hannun mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale, shugaba Tinubu ya yi Allah wadai da dukkanin masu irin wannan ɗabi'a ta tayar da zaune tsaye ta hanyar ɗiban al'umma, musamman ma ɗalibai a jihar Kaduna. Cikin wannan saƙo dai shugaban ya kuma bayar da umarnin gaggawa ga jami'an soji wajen ceto waɗanda aka yi garkuwa da su a jihar ta Kaduna da ma jihar Borno. Tuni dai jami'an tsaron suka bayyana cewa sun bazama wajen ceto waɗancan ɗalibai, ko da dai hatta 'yan majalisar dattawa sun bayyana cewa za su gudanar da wata ganawa ta musamman da shugaban ƙasa game da sha'anin na tsaro. Batu ne dai da kamar yadda masana ke ƙara faɗin sai an yi aiki tuƙuru kana za a samu abin da ake nema, wanda harkar tsaro na daga cikin manyan batutuwan da ke wuyan shugabanni, wanda ta haka ne kaɗai ɗan ƙasa zai samu damar gudanar da rayuwarsa cikin aminci. To sai dai duk da wannan batu, wasu mabiya jam'iyyar APC irin su Nasiru Mobu Ƙofar Nasarawa na cewa gwamnatin na ƙoƙarin samun saiti, tun da dai a cikinta akwai irin su ƙaramin ministan gidaje Honorable Tijjani Muhammad Gwarzo.
Shi mai girma Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo wato ɗan siyasa ne grassroots, baya gudun jama'a. Idan ka je yanzu ko ina maganar taimakon da ike yi ake yi. Wallahi ba a Kano ba kaɗai, a Abuja ma na je, ban ma samu ganin sa ba, ban ba na gan shi ba, amma duk ko ina muka haɗu da mutane maganar T Gwarzo ake. Kamar shi kaɗai ne wallahi mai riƙe da mukami. Dan haka na ga wannan abu ya faranta min rai akan in zo in yaba masa. Kuma da ni wallahi tun da isauka daga mukamin mataimakin gwamna har kawo yanzu ni T Gwarzo ban taɓa yadda shi ba. Kuma shi ya sani, har akwai lokacin da ya ce, "Nasiru, test ɗin da kake yi ma yayi yawa." To kaga kenan ni ba ɗan tayi daɗi ba ne, ba dan sai da aka samu mukami ba ne na dawo nake tare da shi. Dan tun yana dubuti gwamna nake kaunarsa domin na san zuciyarsa ta alkhairi ce.
Amma wasu na cewa a matsayin su na wato 'yan majalisar zartarwa na shugaban ƙasa, kamar har yanzu sun gaza baiwa shugaban ƙasa shawarar da ta kamata wajen fito da Najeriya daga halin da take ciki.
To idan ka duba a kwanakin baya zaka ji shi mai girma ƙaramin minista na ayyuka ya yi magana kamar a fusace. To wanda i wannan magana zaka duba wallahi kishin al'umma ne yasa ya kasa jurewa, ya fito domin shi dan siyasa ne yana tare da mutane, ya fito ya gaya wa al'umma cewa wannan abun fa ba ma fa wannan gwamnatin ce ta kawo shi ba. So idan yana ƙoƙari ne ya fargar da al'umma domin wasu suna propaganda akan cewa lalle wannan gwamnatin nan ce ta fara kawo shi, to ba wannan bace, yake fargar da al'umma domin shi mutum ne wanda yake son ya faranta wa mutane, ya gaya wa mutane abin da yake akwai da ba su sani ba. Don haka mai girma Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ya fito ya wannan magana, kuma Allah da ikonsa a hankali yanzu gashi ana fuskantar sa. Kuma yanzu jama'a kowa ya dage da isin gifari da hailala. Wallahi waɗannan shugabanni idan ba ku zo kun waiwayi talaka ba, Allah ba zai baku ba. Daga ƙarshe ina yabawa wato mai girma Alhaji Nasiru Musa Gwadabe. Wato ka san aka ce madara mai kama da nono, ɗa mai kamar uba. Wato na Alhaji Nasiru Baba Musa Gwadabe ya riƙe ragamar ƙoƙarin jibintar lamarin mutanen murigayi Baba Musa Gwadabe. Dan haka ina yaba maka mai girma Alhaji Nasiru. Ka san an ce barewa ba ta gudu ɗan ta rarrafe. Dole ne Alhaji Nasiru Baba Musa Gwadabe ka ji yabo daga bakin mu na alkhairi da kake wa al'umma. Wallahi duk inda ka je shi ma a kanan nan sai ka ji ana ya gidan Baba Musa Gwadabe, waye, ina Nasiru, ina Nasiru. To Nasiru, ka riƙe ragamar murgayi, Allah ya ƙara dafa maka, Allah ya saka gama lafiya.
Nasiru Mobu Ƙofar Nasarawa kenan, matashi da ke gwagwarmaya a tsakar gidan jam'iyyar APC. To amma duk da haka yanayin da al'umma ke ciki ka iya zamowa amsa, wanda wala Allah kuma wannan ce ta sanya tun ba a ci Talata da Laraba ba a gwamnatin, mabiya jam'iyyar hamayya suka fara gudanar da tsarin ɗauki ɗaiɗai ta hanyar yi wa ahalin APC wanka zuwa tsakar gidan jam'iyyar PDP. Hatta a nan Kano ma dai an hango yadda tsohon ɗan takarar majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Wudil da Garko, Injiniya Ahmad Rufai Dagumawa ke irin wannan zagaye a tsarin da ya bullo da shi mai taken taliya ce sanadi. Har ma a wannan karo muka jiyo shi a yankin a cika da ke ƙaramar hukumar Wudil.
Taliya da farko dai Ubangiji Allah ya baki haƙuri. Allah ya huci zuciyarki. Taliya, Ubangiji Allah ya sa ki sassauta mana.
Saboda billahi lazi ina mai tabbatar muku da cewa lokacin da ake raba wannan taliya ake karɓarta, ba a san cewa za ta zo ta zama abin da ake kira diddigar kaya ba. Amma yanzu kun ji a jikinku ko ba ku ji ba? Za ku sake karɓar taliya? To saboda haka billahi lazi mu yi wa kanmu kiyamar laili, mu rabu da wannan harka ta taliya. PDP. A wannan rana mai ɗimbin tarihi, domin mu zo mu gana da 'yan uwanmu 'ya'yan waccan jama'iyya ta tsintsiya da ta zo Buhari ya mai da ita bulala danko, shi kuma shugaba Tinubu da ya shigo ya ɗauki wannan dankon yanzu yake tattaukawa mutane. Da muka kalli wannan tsari muka ce a wannan tsari ba zai yiwu ba. Hakika jam'iyyar APC ta lalata tattalin arziki, ta lalata harkar lafiya, ta lalata harkar tituna, ta lalata harkar ruwan sha. Wai ni da akwai wani abu ma da jam'iyyar APC bata lalata shi ba ne? To shikenan sai mu ci gaba da tafiya kan wannan tsarin? Saboda haka a fito a nuna aƙida ta jam'iyyar PDP. Domin jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar ceton al'umma. Wannan sabon operation da muka fito da shi, Operation Taliya ce sanadi, ko ba ita ce sanadi ba? Yanzu dai nan ba ita take ba wa mutane wahala ba? To shikenan sai mu zauna mu ci gaba da tafiya a neman taliya, ko kuma an zo an ba da taliya gobe ranar zaɓe in kaga taliya ba ya kamata ka fita da gudu ba.
Injiniya Ahmad Rufa'i Dagumawa kenan, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Wudil da Garko, wanda kammala jawabinsa ke da wuya sai guda cikin waɗanda aka yi wa wancan wanka, Hajiya Bilkisu Haruna lakabin Woman Leader, ta yi nata jawabin.
Yanzu na dawo cikin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Dagumawa. Muna son adalci, muna son mu ci gaba, muna so a yi mana abubuwan ci gaba.
Hajiya Bilkisu Haruna kenan yayin karɓar shahadar jam'iyyar PDP a salon taliya ce sanadi ƙarƙashin jagorancin Injiniya Ahmad Rufai Dagumawa. Da alama dai jam'iyyar ta PDP a wannan gaba ta yunƙuro da ƙarfinta, domin kuwa cikin wani salo mai kama da gorin siyasa aka jiyo jigo a jam'iyyar ta PDP Aminu Gurgu Mai Fulo na cewa gazawar jam'iyyar APC ta bayyana a zahiri, musamman kan batun kantomomin da gwamnatin Kano ta yi.
Yau abin haushi, abin takaici, yau gwamnan da ya shekara 8 yana mulki a jihar Kano, ya yi shekara 8 yana deputy gwamna a jihar Kano, ya yi wakilin Dafur, amma wannan gwamnatin ta makafi za ta yi gangan da ganganci ta rantsar da kantomomi ba su ka'ida ba. Amma wannan gwamnan da ya gama ta likimoniya bai iya kai kara a jam'iyyance na wannan gwamnatin ta makafi za ta yi abin da ba daidai ba a jihar Kano. A'a, ya ɗauke kafarsa ya gudun kamun Muhuyi Magaji bisa abubuwan da ya yi nasarar da almundahana, wanda bai iya riƙe ma jam'iyya a tsawon yana gwamna shekara 8 ba, sai yanzu za ku yi dinga kunkuni kuna cewa ku 'yan jam'iyyar, musamman Sale Kala Kawo da Aminu Bala, kuna cewa ai gurgu, ai kamata yi a ce mu ne muka kai wannan gwamnatin ta muka kara, amma yau gashi abin jin daɗi ku ne kuka kai ta. Na ce to shi yana gudu akan abubuwan da ba daidai ba, haka sauko wannan gwamnatin ta makafi wadda ba sa ji ba sa gani. Intelligence report ɗina yau suka ce suka tsaigunta mu hatta gobara da ake a jihar Kano da kasuwanni da kamfaninnika da ɗaiɗaikun gidajen mutane, Alhaji in ka buga musu waya sai kai awa 6 ba su iya zuwa wajen ba. A'a, intelligence report ɗina suka ce ba fa laifin shugabannin ba ne, laifi ne na gwamnatin makafi, domin mafi yawan motocin babu batira, mafi yawan motocin babu gas. Ko da yake ban yi mamaki ba, ga motocin Hizba ma na 44 local government koko na jiha, na tabbatar ma ba motar da aka iya ɗaukar makulli ka buga domin a je a yi operation. Saboda haka ina tabbatar ma sayariya akan motocin da ta ji shaƙa ta shari'a a jihar Kano. Saboda haka ta ebo motocin da Malam Ibrahim Shekarau ya siya, gwamnatin Likimoniya ta yi impersonation wannan gwamnatin ta makafi kan cewar za a yi ɗalibai a jihar Kano kyauta kaza da kaza. Har yanzu daga gama shari'a yanzu ina tabbatar ma ba na iya ganin motocin ina suka shiga ina aka kai su.
To da yake Bahaushe na cewa fahimta fuska, domin kuwa yayin da Aminu Gurgu mai fulo jigo a jam'iyyar PDP ke waɗannan kalamai, shi kuwa dattijo Sani Garka ɗan Batta zuwa yayi da wani karatun baya dangane da sha'anin kantomomi a jihar Kano.
Dole ka yaba wa zaɓaɓɓen gwamna Abba Kabiru Yusuf, domin me ya zaɓo kantomomi guda 40, a cikinsu ba bar gurbi. Saboda haka ma da aka yi wa majalisa, majalisa ta tantance su gaba ɗayansu. Sai dai daga baya mun ji an ce wai an yi ƙara, wai ba a yadda a rantsar da kantomomi ba. To ai ba yin kantoma ba Abba ne fara ba. Ba ma mantawa mai girma Malam Ibrahim Shekarau ai ya naɗa kantomomi, Muhuyi Magaji ya yi da ƙara, sannan yana mataimakin ciyama. Ƙarar ta yi tasiri, ai da aka je wajen mai shari'a, lauyan Malam Ibrahim Shekarau ya ce da mai shari'a, ina roƙon mai shari'a, wa'annan dai ciyamomi lokacin su ya ƙare tuni, dawo da su za a kai. Kuma bayan lokacin su ya ƙare, hukumar zaɓe bata faɗi ranar ma da za a yi zaɓen ba, kuma haka za a bar ƙananan hukumomi 44 ba wakili.
Akwai baba, ana ganin kamar yin kantomomin kamar watakila ana ci gaba da jan lokaci ne ba wancan zaɓuka na ƙananan hukumomi.
A'a, to ai ba shi ya fara yi ba. A nan mai shari'a ce eh wannan gaskiya ne. Lalle ne a naɗa wakilai kafin a yi zaɓe. Malam Ibrahim Shekarau ya naɗa kantomomi. Kana aka zo aka yi zaɓe, aka karɓi mulki a hannun kantomomi. Wanda ba na mantawa mu a ɗan Batta wani tsaya ciya man Gamba Dukkan. Allah ji kansa ya gafarta masa. Da mataimakinsa Aminu Sani. Ana nan ana nan mai girma Kwankwaso 2011 shi ma ya zama gwamna yana kantomomi. Mu na mana ɗan Batta kantoma Hayatu Musa Ɗoro Sallau. Bayan haka ana nan ana nan Ganduje ya hau shekara 4 farko ai yayi kantoma, shekara 4 Allah kuma mata biyu da yake shekara 8 zai duk yayi kantoma. Saboda haka Abba ma wannan kotu mai adalci na san in Allah ya yarda za ta bai Abba dama a rantsar da kantomomi kafin a yi zaɓe. Ko kotu ta ce ai ba su wata 6 ko a ce a ba su wata 5, duk yanda ta yi daidai ne, amma na san kotun tana da adalci za ta yi wannan.
Sani Garka ɗan Batta kenan daga jam'iyyar APC. APC da musu bahu gadar Lado ke mamakin yadda wasu mabiyan take shirin zama ciki mai manta kyautar jiya dangane da batun shanshane da ya ce wasu na neman yi wa jam'iyyar butulci.
Dole ne na fito na kare mutunci da martabar His Excellency Murtala Sule Garo, gatan dukkan wani ɗan jam'iyyar APC da ke arewacin Najeriya, kuma dole ne na jajantawa bara gurbin cikinmu 'ya'yan jam'iyyar APC amma marasa aƙida, wanda zaka ji su yau sun je can, gobe sun je can. To mu ko da mulki ko ba mulki muna tare da jam'iyyar APC. In dai irin su Murtala Sule Galadima Garo suna cikin jam'iyyar APC, to in ba ma kaddara ba irin ta wani wanda ba shi da aƙida ta siyasa, wai a ce ga irin su Murtala Sule Galadima Garo, mutumin da ta silarsa mutum nawa ne ya zama dan majalisa, mutum nawa ne ya zama ciyaman din local gamma, mutum nawa ne ya zama dan majalisa ja, wai a ce yau ka ebi kafa ka tafi ka bi 'ya'yan jam'iyyar NNPP wanda su kansu ba su san gunda suka dosa ba a wannan gwamnatin tasu.
Riga kake ɗinka babu ya.
Ina magana ne akan 'ya'yan jam'iyyar APC marasa aƙida, wanda ba su da aƙida, wanda kwaɗayayyu ne, ba su da aikin yi, wanda su gaba ɗaya ma ba su da abin da za su je su nuna wa mutane wanda suka taimaka, wai su ebi kafa su je su sa jar hula. To mu muna tare da jam'iyyar APC ko da daɗi ko ba daɗi, mu muna tare da jam'iyyar APC. Muddin in Alhaji Murtala Sule Galadima Garo yana tsarin nan na APC, mu ma muna cikin wannan tsarin.
Amma duk wanda ya gamsu da gida ji nake wai shine yake tafiya gidan ya je ya zauna.
Ai duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Shi isa muke
Ai jam'iyyar APC ba ko ita ce ko ta gaza riƙe su wala.
Jam'iyyar APC ta taimaki al'umma tun da lokacin da wasu ba su da riga sun yi riga, lokacin da wani ba shi da gida ya yi gida, lokacin da wani ba shi da mota ya yi mota. Shi isa mu mutum inda Murtala Sule Galadima Garo yana nan a cikin wannan tsarin, mu ma muna cikin wannan tsarin. To mun Murtala Sule Galadima Garo ya taimake mu, mun taimaki jama'ar da suke bin mu a baya. Shi isa muke ƙara gaya wa mutanen nan marasa aƙida, to mu 'ya'yan jam'iyyar APC muna tare da His Excellency Murtala Sule Garo tare da Nasiru Yusuf Gawuna.
To sai dai duk da wannan gargaɗi da ke fitowa ta bakin musu bawu gadar Lado, wasu 'yan jam'iyyar na ci gaba da leƙawa jam'iyyar NNPP, domin kuwa Abdulwahab Ayuba Oyoyo ya shigo da nasa yaban ga ahalin jam'iyyar NNPP.
Gode wa shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano da mai girma gwamna Abba, aikinka yana yin kyau a matsayinka na gwamnan Kano. In ka tafi karamar hukumar Dawakin Kudu, Allah isakawa takarar Kwankwasiya Alhaji Rabi na Gwagwa Gano, jagoran Kwankwasiya NNPP Dawakin Kudu da Warawa. Ina Alhaji Yusuf Dan Bagina, shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Allah isaka muku da alkhairi yanda kuka yi duba na tsanaki, kuka gyara siyasar jihar Kano, kuka ɗebo matasa. Saɓanin mu jam'iyyar APC, an shekara 8 babu wani matashi da yayi kansila ko yayi sakatare ko ka ɗauko irin advisor nan, sai dai a ɗebo dattijai a zuba a cikin APC. Yau jam'iyyar NNPP ta shiga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ta ɗauko kantoma a mazaɓar Tamburawa, ta shiga mazaɓar Dawaki, ta ɗauko sakatare. Wannan yaron Yusuf na ma'aiki ƙaninmu ne, ɗanmu ne, abokinmu ne, abokin mu'amala ne. Ka tafi yan midiya ka ga Yusuf na ma'aiki, ka tafi mu'amalar kasuwa ka ga Yusuf na ma'aiki. Allah isaka wa Yusuf na ma'aiki da alkhairi. In kai ga gidan Abba Jagaba, shi ma ya yi ƙoƙari. Muna godiya da su Jamilu Kwalliya irin gudunmawar da kuka baiwa Ababo a cikin gidan siyasa ku kuka yadda a ɗauki sakatare a baji. Mu al'ummar Dawakin Kudu da Warawa, irin koyin da muke so mu yi a cikin jam'iyyar APC idan Allah ya bamu gwamnati 2027, Ababo ka ci gaba da mu'amala, wannan siyasar za ta yi kyau. Ina kira da wani bawan Allah, in ka tafi Rimin Goro, ina jagoran matasa Lafiya Jari Kano Furofa, ina mai tabbatarwa da NNPP idan ta riƙe Imamu Basiru, shi ma wani mutum ne wanda yake da ƙoƙari a cikin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Imamu, ka ci gaba da biyayya, alkhairi yana nan tafe 2024 a zaɓen ƙananan hukumomi da zai.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. A wannan yanki dai Alhaji Baban nan Mai Yadi ya shigo da godiya bisa yadda ya ce sun ga karamci a wurin jagororin jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Muna miƙa godiya ga jagororin wannan jam'iyya ta mu ta NNPP, musamman gidan da ake jagorancin tafiyar Yusuf na Ma'aiki Abba Jagaba na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Muna miƙa godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da Rabi na Gogo jagora Dawaki da Warawa, da dukkanin 'yan uwanmu 'yan jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, da shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Yusuf Dan Bagina, da makarraban jam'iyyar NNPP. Muna miƙa godiya, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Yusuf na Ma'aiki nawa ne, ƙanena ne. A madadin 'yan uwa da abokan arzika, muna miƙa godiya musamman ga 'yan uwa 'yan ƙofar arewa.
Ba wai ga Alhaji Baban nan Mai Yadi ba, hatta ƙungiyar telolin Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Tudun Wada shigowa suka yi da tasu godiyar bisa naɗin Honorable Umar Isa Rugurugu a matsayin kantoma, kamar yadda shugaban ƙungiyar Jamilu Ibrahim Tela ke faɗi.
Mika saƙon godiya ta ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. So bayan haka kuma muna taya mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf murnar wannan lashe shari'a da i a kotun koli. Sannan kuma zan mika saƙon godiya ta ga jagororin wannan tafiyar jam'iyya, musamman shi shugaban jam'iyya na wannan jiha Hashim Suleiman, da kuma jagoran tafiyar mu a ƙarƙashin jagorancin na local government ɗin Tudun Wada da Doguwa, musamman Honorable Air Komodo Salisu Ishe Soja da kuma Nura Muhammad Ɗankadai tare da Abdi Ilyasu Yaryasa. Sannan kuma ina ƙara mai nuna farin ciki na ga wannan rana da ake rantsar da kantomominmu, musamman Dr. Umar Isa Rugurugu, matashi na matasa haziki wanda yake da kishi a Tudun Wada. Lokacin da aka ce shine kantoma a Tudun Wada, a lokacin nan ya fara nuna karsashinsa da ƙara ba da gudunmawa akan matasa a Tudun Wada a ranar.
Da tun can baya ba da gudunmawa sai da aka bashi kantoma.
A haba, tuntun yake ba da gudunmawa sosai ma 100%, dan domin a lokacin da yake lecturing ma kafin a ɗauko shi wannan, ai ya taimaka matasa da dama akan harkar karatu. Sannan a nan kuma nake ƙara mika saƙon godiya ga Muhammad Sani Tela 'yan tsari, wanda shine shugaban wannan jagorancin tafiya ta matasan Kwankwasiya ta. Sannan kuma ga jagoran mu na nan local government din Tudun Wada, wanda shine Nura Garba Bawa, shi ma wannan jarumin matashi ne haziki akan wannan tafiyar jajirtacce, domin yana ba da gudunmawarsa sosai da sosai.
Jamilu Ibrahim Tela kenan, shugaban ƙungiyar telolin Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Tudun Wada. A yankin na Kano ta Kudu, Salisu Ado Kwada ya shigo da ya ba wa wakilcin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, musamman wani tagomashi da ya ce sanatan ya sauke masa.
A madadin ni kaina da kuma yan uwa da abokan arziki da kuma iyalaina, mai girma da Kawu Sumaila, ina godiya dan wannan sanata a yankin Kano ta Kudu. Daman mu ai burin al'umma yankin Kano ta Kudu mu samu ci gaba ko mu samu canji. To gashi da ka zo wannan babban sanata mun samu canji ko mun samu ci gaba a yankin Kano ta Kudu. Dan duk inda ka zaga, lungu da sako, babba da yaro, duk local government.
16 na Kano ta Kudu, mazaɓan mu 170 da nawa, amma gashi wannan zaɓen sanata babu korafi a yankin Kano ta Kudu. Daman da muna samun irin waɗannan sanatoci ko kuma mu sami irin rafa kamar irin wannan, billahi allazi la ilaha illa, da ba a yi korafi ba ga al'umma, kuma al'umma ba za su sha wuya a yankin Kano ta Kudu ba. Amma yau gashi yau wata 5 ko 6 zan ce akan karagar mulki, ta fi ƙarfin shekara 10 da kai. Mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, wancan bawan Allah ayi da gaske ai bincike, dan mu sai mun fito mun faɗi gaskiya, dan akan faɗar gaskiyar mu ake jin haushin mu. To muddin wancan bawan Allah bai fito ya da al'ummar Kano ta Kudu hakkin su ba, wallahi sai mun shiga bincike. Dai mu kuma EFCC ya kamata ki to Kano ta Kudu, ki zo ki bincike, ki binkito wancan hakkin al'ummar yankin Kano ta Kudu. Tsohon sanatan can idan ne mana shi, wancan tsohon sanata fa yayi wa al'ummar yankin Kano ta Kudu, billahi allazi la ilaha illa. Bana manto ta hira da aka yi da sanatan Kano mai girma Abraham Kawu Sumaila, ya ce idan ita ka bincike bincike, ya ce al'ummar yankin Kano ta Kudu wallahi sai kun yi kuka da idan, saboda wancan ba Allah ba ƙaramin aiki wa al'ummar yankin Kano ta Kudu ba, dan ba aiki mana ba sai dai aika aika. Wancan tsohon sanata wallahi ka tafi kenan. Ubangiji muna addu'a Allah ya kai mu 2027 kaga inda za mu yi Kano irin na siyasa. Wallahi ka ci tale kare mu a ƙaramin yankin Kano ta Kudu ba za mu ƙara zaɓar ka ba, mu bari ma ka fito tukuna ka gani. Wallahi mai gida kawo a wajen Kawu Sumaila ƙuri'ar da ya samu a baya rabin rabin ta ma ka gani ba zai same ta ba. Dan mu Kano ta Kudu babu canji, ba aro ba ɗani. Wannan kudu ta mai girma zaɓen sanata wallahi sai mun tace wannan kudu da izinin Allah, babu aro babu ɗani. Mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila, a madadin mai girma Sani Tanga Dala da ka turo su wakilci su biyar, wakilcin ka ya sauka gani Salisu Ado da karamar kuma Kibiya. Don haka ina godiya, sako sai da suka danka mahaifiyata ma har cikin gidanmu suka kai saƙon nan. Mai girma zaɓen sanata, kujerar ka ba aro ba ɗani ka ta yi. Dan wannan Sani Tanga Dala ina riƙe al'umma tsakanina da Allah. Wannan Sani Tanga Dala zaɓen da ka zaɓe shi, Allah ya zaɓe shi, ka riƙe wannan bawan Allah. Dan bawan Allah nan Sani Tanga Dala wallahi tallahi bayan dan yana kula da amana. Dan wannan Sani Tanga Dala wallahi yanda ka turo shi ka bashi tsaye da tsirin tsinke kace da shi ikawo, wallahi haka zai kama ka shi.
Salisu Ado Kwaɗa kenan daga yanan fifin ƙaramar hukumar Kibiya. Yanzu kuwa bari mu dawo ƙaramar hukumar Birni, yankin da ke ci gaba da samun yawaitar mabukata kujerar shugabanci. Ko a wannan rana ma dai mun jiyo wata ƙungiya mai taken daga Bashir Tilla sai Bashir Sanata na cewa tabbas wannan hange nasu akwai abin duba a cikinsa, kamar yadda Aminu Yola ke faɗi.
Mai girma gwamna, muna godiya bisa wannan naɗin liaison officers da kai mana kantomomi na ƙananan hukumomi 44. Dole mu ji daɗi mu gode Allah. Hakika mai girma gwamna, wannan abin da kai wa talakan jihar Kano abu ne mai daɗi. Nan da wata 3 za su yi, Allah ya sa su yi mana aikace aikace. Dole in mika godiya ta ga kantoma na ƙaramar hukumar Birni, Honorable Bashir Baba Chilla. An ajiye kare a gurbinta, kuma mu fatan mu watannin nan guda 3 da za ka yi, Ubangiji Allah taimaka maka kai handin oba da Honorable Bashir Sanata.
An ce wai kotu ta dakatar da naɗin kantomomin.
To ai ba a kawo court order ba sai da aka gama doka, sai da aka tantance waɗannan kantomomin. Saboda haka mai girma gwamna mai bin doka da oda ne. Fata na Ubangiji Allah ka kadarta mana wannan bawan Allah da ya shiga ofis ɗinsa na ƙaramar hukumar Birni, da shi da Honorable Bashir Sanata ɗan uwansa, yaro matashi mai ilimi, ɗan manya, ɗan mutane. Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka ba Honorable Bashir Sanata ƙaramar hukumar Birni da kewaye.
Akwai 'yan takarkaru da yawa.
Wallahi ko akwai 'yan takarkaru ko babu, gaba ɗaya ina girmama su, ina daraja su, amma wannan ra'ayina ne ni Aminu Yola.
Kai kaɗai kenan ko?
Ba ni kaɗai ba, da yawun al'umma ƙaramar hukumar Birni mazaɓu 13 suka ce in zo in kira Bashir Sanata, wallahi sai ka fito mana takara.
Aminu Yola kenan, wanda bayan gusawarsa ne kuma sai muka jiyo wata ƙungiya ta kai ziyara ga Honorable Abba Latas Tukuntawa, har ma yayin jawabin da ya gabatar shugaban ƙungiyar Abdul Jabbar Habbabu ke cewa tafiya ce ta ci gaban al'umma.
Honorable, mun kawo wannan ziyara ne domin yanda kake muka ga kake faɗi tashi ko a wannan zubinta harkokin matasa na Kano Municipal ɗin nan. So sai muke ganin wannan abun yayi daidai da manufar mu mu ma ta ƙungiyoyi da muke so domin
Gaskiya ne, Allah ya bada nasara.
Wannan sabgar ta municipal abu ne kullum muna jibinta harkar matasa. Muka ji abubuwa a rediyo na kungiyoyi da taimaka wancan sana'o'i ba wancan jari ba wai, sai muka ga yayi daidai da kudirinmu. Saboda haka muka ɗauko kulabluka gaba ɗaya na Kano Municipal ga mu a nan muka kawo wani rabin ziyara. Domin muna da buƙata kuma muna fata insha Allah wannan takarar mahukunta su duba, domin mu matasa magana muke ta su waye za su rinka kula da mu, waye za su rinka kallon mu, suke jibantar mu. Saboda haka muna kiran mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da duk masu ruwa da tsaki na waɗannan na mutane, wannan mutumin shi yake kula da matasa.
Kammala jawabin Abdul Jabbar Habbabu ke da wuya sai Honorable Abba Latas Tukuntawa ya mayar da jawabi kamar haka.
Mu wannan tafiyar tamu ba wai iya ta Kano Municipal ba ce.
Muna so daga wa'yansu garuruwan ma a kawo mana irin wa'yannan ziyara. Ba wai iya municipal ba, ba wai iya Kano ba kawai. Mun riga mun faɗaɗa abinmu kamar yadda ko da yaushe jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake ce mana mu ƙara faɗaɗa tunaninmu a duk abubuwan da zamu, kuma duk abubuwan da zamu yan uwana ne matasa a nan wajen. Kuma dukkan wani matashi mu muka san ciwon me yake damu. Mun san muna cikin wani hali. Na ɗaya, ba mu da aikin yi, an ba mu cikin wani yanayi. Na biyu, gashi da yawan ku a cikin nan mun yi karatu, to amma ba aiki. Ga wayansu gashi suna da kwalaye, sun riga sun gama harkar lafiya, amma ba aikin yi. To cikin ikon Allah, alfarma annabi, in Allah ya ba mu dama, za mu yi ƙoƙari mu ga ɓangaren lafiya mun inganta shi, mu ga ɓangaren matasa mun inganta su, an daina shaye-shaye, an daina hayaniya. Sannan kuma muna yana da kyau ya ku matasa da kuka zo nan wajen, dukkan wanda yake da hali zai fito takara, ya kamata ya fito. Ya kamata ko da yaushe a ce mu matasa mu za a gani a cikin wannan.
Honorable Abba Latas Tukuntawa kenan mai neman shugabancin karamar hukumar birni. Sai dai kuma har ila yau ƙungiyar nan ta idaniyar Abba Gida Gida na cewa tana da nata hangen kan wanda suke ganin shine mafita a karamar hukumar ta birni. Wannan dai na fayyace cikin kalaman shugaban ƙungiyar Abdul Jalil Dan Mama Kwamanda, ko da dai ya fara ne da kalaman godiya.
In ƙara godiya ga ɗan majalisar mu na jiha, Honorable Sarki Aliyu Daneji, Allah ya ƙara ma lafiya. Wannan bawan Allah yana ƙoƙari matuƙa, duk da dai kullum ina faɗa cewa ni bana mamaki da irin abubuwan da yake na alkhairi, domin na san shi a kansu ba yau ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, tun babu mukamin na hannunsa yake ta fama, ba dare babu rana. Kullum ka je da jama'a gidansa ka kira shi waya zai daga. Muna godiya, muna kuma gaya ma ka ƙara riƙe al'umma, ka ci gaba taimako, domin akwai 'yan majalisar jihar da lalle lalla za mu gaya gwamna su motin ɗinsu za a yi sa hau kujerar gaba, domin akwai na can saman na federal ɗin da gaskiyan magana akwai wanda demotion za mu yi musu, total demotion mako insha Allah. Shi ma ya saba da yin ne, shi yasa yake yin hakan, shi yasa muke gaya mai ƙara riƙe jama'a. Sannan na san na kira da wancan dan taka karan da yake SA ɗin nan, mun yi ma maganar nan akan kakura da kujerar ka ta SA. Kujerar ma fa taka ta SA fa sai an zo an yi bincike akan ta, domin magana ta gaskiya yanda za a yi bincike akan kwamishinonin nan za a yi tantance SA ma fa mai girma gwamna ya kamata a tantance su. Eh to ai akwai waɗanda sun amfana ne ba su da amfani, suna da kujerar da ya kamata su taimaki jama'a, ba kawai ka shigo gidan rediyo kai taba lokoko kana zance, ba zance ne abun yi ba. Yanzu an ci zaɓe, ba wani wanda za a adawa da shi, magana ake tawa za a taimaka.
An jiyo fa al'umma suna ta fitowa suna ta kiraye da san barka.
Ba wani san barka da kiraye kiraye, ture ne kuma mun sani. Mun gaya ma municipal insha Allah alfarma annabi ta Jamilu Sharfaɗi ce, Honorable Jamilu Sharfaɗi shi ya cancanci municipal, shine kuma ɗan takararmu, shine ciyaman na gobe da ikon Allah.
Abdul Jalil ɗan Mama Kwamanda kenan, shugaban ƙungiyar idaniyar Abba Gida Gida a tsakar gidan jam'iyyar NNPP, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Ibrahim Lafazi, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.